Ina masu mining a Telegram, wannan bidiyo naku ne. Idan har ka kasance kana mining ko kuma kana so ka fara, to ina so ka biyo ni a cikin wannan bidiyo don jin wasu muhimman batu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Almakari Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. Kan mu shiga cikin shirin, idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. A wannan shiri namu za mu ba wa waɗanda suka kasance suna mining ko waɗanda suke so su fara wata shawara. Idan ka kasance kana mining, kai ba cikakken ɗan crypto ba ne ba, domin baka san yadda kasuwa take tafiya ba, baka san wata asara ba, baka san komai ba. Hasali ma datar da kake yi ko kake ƙararwa ba wai suna amfana ba ne ba, kamar yadda wani bidiyo na ya gabata a baya cewa datar tana komawa ne ga kamfanin waɗanda ka sayi datar a gurinsu, kasancewar su MTN ko kuma Airtel. To kaga kenan idan kana yi, duk abin da ka samu a cikin mining ya kasance riba ce. Da wannan nake shawartar mutanenmu cewa duk wanda ya je mining ya samu wasu kuɗaɗe ko kuma ta fashe da shi ya samu kuɗaɗe, to ya kamata a ce mutum ya duba ya ga menene zai fara gina rayuwarsa a kai, wani irin coins ne suke tafiya a kasuwa waɗanda zai iya affording. Yanzu dai kamar yadda Ton ya kasance, Ton ya kasance cikin coins waɗanda yanzu ake ji da su ko blockchain waɗanda suka kasance suna ana sa musu rai sosai a nan gaba. Saboda duk wani mining da ke ƙoƙarin fashewa ko kuma duk wani mining da ke ƙoƙarin tashi, duk wani project da suke ƙoƙarin tashi, suna ƙoƙari ne su ga cewa idan sun zo za su yi launching token ɗinsu, su yi launching ɗinsa under Ton blockchain. Kaga kenan kamar yadda ya kasance a baya, duk abubuwan da suka faffaru suna faruwa ne under BTC, wanda kuma daga baya da abubuwa suka zo kamar su a wannan mining ɗin na Satoshi, kaga ya ɓullo ne ta ƙasan BTC. Kaga waɗannan abubuwan da yawa sun taka muhimmiyar rawa gurin tashin gauran zabi ga wasu manya-manyan coins waɗanda suka kasance a kasuwa yanzu. Da wannan ne muke ganin cewa idan har mutum zai iya, idan ya fidda kuɗinsa, ya fitar da su ya je ya sai wannan token ɗin, wannan a token ɗin ko coin na Ton, to babu shakka idan ya siye shi ya ajiye shi for some months, zai haɗa wani abun wanda zai yi mamaki. Lokaci ne da ya kamata a ce mutane sun yi amfani da abin da za su samu wanda ba wata wahala suka sha suka samu ba, domin su ga cewa sun gina rayuwarsu da shi. Kai ma ka shigo cikin kasuwar crypto domin a dama da kai, domin mutane da yawa suna zuwa suna cewa mining crypto ne. Idan mutum yana mining sai a ce ɗan crypto ne, mutum yana mining ɗan crypto ne. Ni ban kasance cikin waɗanda suke a challenging hakan ba, amma kuma ina ganin idan kana so ka zama cikakken ɗan crypto, to dole a ce kana holding wani abu a kasuwa. Kaga kenan ya kamata a ce ka shigo an dama da kai. Wannan dama ce wacce mutum idan ya amfani da ita kuma ta kai masa yadda yake so, dama ce da zai ba za ta ba shi damar shiga cikin kasuwar kai tsaye kuma a dama da shi. Da wannan nake ganin ina shawartar matasanmu cewa duk wani, ban ce ka je ka ɗauki kuɗinka wanda ka samu a kasuwancinka ko kuma wanda ka sha wahala da guminka ka samu ka je ka sa a crypto ba, domin mun sani cewa duk wanda suke ka shiga kasuwar crypto suna shigar ta ne domin ko su samu ko su faɗi, kasancewar mutum zai iya surviving kuma mutum zai iya mutuwa. Kaga kenan ba irin mutuwa ta gaske da ake faɗa ba, sai dai irin mutuwa ta ragargajewar kuɗi. Kaga kenan idan na ce ka je ka ɗauko kuɗinka ka saka, kaga akwai ƙalubale idan ya kasance kasuwa ta yi ja. Amma idan ka je ka ɗauki kuɗi wanda suka kasance dama baka sa rai da su ba, sai ya kasance project ya zo ya fashe, to ko da a ce baka ɗauki kuɗin gaba ɗaya ka saka a ciki ba, ka ɗauki iya a 50% ko 30% in dai sun kasance da yawa ne, ka je ka shiga kasuwa da su, babu shakka za ka dara kuma za ka dawo kai min godiya. Fatan za ku amfana da wannan abu. Idan kuma wannan shiri ya kasance mai amfani a gare ku, ya kamata ku danna like sannan ku yi sharing ɗinsa zuwa ga waɗanda kuke ganin za su amfana da shi. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayoyinku. Idan kuma kuna following ɗinmu ne a shafukanmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko shafinmu na TikTok, muna so ku ci gaba da following ɗinmu matuƙar ba kwa so ku rasa videos ɗin da muke ajiyewa masu amfani. Mun gode.